Adam, ya kai Adam, uskun, ka zauna, anta, kai kanka, wa zaujika, da matarka, aljanna ta cikin aljanna. Shi mun kore shi, makiyin naku wanda ya nuna ba kowa ba ne ko to ya zama ba kowa ba, ku ne kowa. Ku shiga ku zauna cikin gidan aljanna. In kun shiga fakula, ku ci, min ha, a cikin a gidan aljanna, haisu, duk inda shi ito ma kuke so, ma'ana cikin gidan aljanna ko me kuka gani na ci naku ne, ku zauna ku ci. Aljanna wa aboki na kar ka yana cewa gidan aljanna ka riƙa zato irin naka ne rabin kare ka. Gidan aljanna faɗin shi ya hi bakin duniyan nan na arewa, ya hi bakin duniyan nan na kudu, ya hi bakin duniya na gabas, ya hi bakin duniya na yamma. Tsawon shi daga nan ƙasa ya kai arir sama'i, daga nan ƙasa ya kai faɗin sama. Gida ne ɗaya na mutum ɗaya. Saboda haka in haukanka ka gine wancan karan ka gine ka wato in ƙoƙari ka je ka shiga ginin Allah wanda ba laka kun fai kuni ne Allah ya tsara shi, gidan da ba a yunwa, ba a talauci, ba a tsufa, ba a rishin laya, ba a bakin ciki, ba a zuwa neman cofane, amma kuma cofanen duk da ake so akwai shi a ci. Ana kiyaye. Ba gidan duniya ba, gidan da in ka yi shi eh naka ne, amma kuma ƙarya kake, wasu kan ginawa. Da yanzu duk tsahin garin nan kamar irin su birni, irin su cikin zango, da wuya yanzu za ka je gidan da aka gina shi nan da shekara 200 ka tarra mai gidan da a ciki kurun wasu ne. Da ƙofa ɗaya ne yanzu ya zama huɗu ko biyar, duk an yanyanka shi, wani ma ɗaki ɗaya ya samu. To in naka ne dan me ka tafi? Saboda haka dama da za ka ɗauke kawai ka ɗauki niyya, ka ɗauki niyyar gina ma waɗansu gida, kai bakka nan kawai. Bam. Kuma dama gidan duniya akasarin shi to ka samu ma ka gina shi dama akasari dan haya ne. Gidanka ne amma haya kake. A wata ka sha ruwan jika 100 in kana da hali, kuma saboda Allah wani gida ne za ka iya kama wuta ta jika 100.
Daga nan ne zan Sai ka tarda mutum da abu mai ɗimbin yawa, amma in ya ga na ƙasa da shi zai tunanin na
To can wa haske ne, ba a mutu. Ba wani riski inda ake tsammanin wata waya ta cire yaron kai ta ɗan shi ne ya kama wannan, kuma malamai na karanta suna bayyana bakin gwargwaro, kuma Allah sa a fahimta. Hasada muguwa ce a cikin rayuwa, domin takan cinye ladan sallah, ta cinye ladan azumin da kai, ta cinye ladan hajjin da kai, sadaka, zumunta, da abin da kai, hasada takan cinye ta barka ban ladan ko ɗaya. Saboda haka a cikin ayyuka miyagu ita ce mafi sharri. Saboda haka ka gani shaidan ya fi cusawa bani adam irinsa, saboda sai ka wayi gari ka kwana kana sallah, shaidan ya cusa maka sharrin hasada ta cinye wannan ladan, ka kuli kana ta kara, shaidan ya cusa maka hasada ta cinye wannan ladan, ka je haji kai wallahi duk aikin da ka sani kana iya yi, shaidan ya cusa maka hasada lokaci ɗaya ta ta cinye ladan, ka zauna baka da komi, kawai kana zaton kai mai kaza ne, ashe baka da komi.
قال اخرج منها مذءوما مدحورا.
La man tabi'aka minhum
لأملأن جهنم منكم أجمعين.
Kala sai Allah ya ce mishi ukhruj, ka huta, min ha, daga aljanna, maza'uman, kana abin zargi a wurina, maza'uman, kana abin zargi a wurin mutanen kirki, madahuran, kana abin koriya an rahamata, daga rahama, har abada kai da aljanna kun rabu har abada, bakka komawa. Laman tabi'aka, wallahi kuma wanda ya bi su, minhum, daga cikin ɗiyan adam ya bi ka ya aiki irin naka, to la amla anna jahannama, wallahi zan cika wutar jahannama, minkum, da kai da su, ajma'i, da baki ɗaya. Saboda ka duk wanda ya ɗauki hanyar shedan ya ce abin da yake so ya tabbata yaron shedan ne, yaron shedan ko yana gidan wuta. Allah kiyaye, Allah sa mu gane yadda malamai suka ba da kan suke fama su bayyana, Allah sa masu sauraro su yi ƙoƙarin kiyayewa, su kuma da suka waɗan Allah sa su yi ƙoƙarin bi, kar a je a yi hotuna ta haska wani, ita kwanan ta ɗauki zafi ba a taɓa ta ba. Saboda duk malamin da ke yin wa'azi ne ya tsare dokan, to gara wanda yake wanda shi, domin su in sun ji sun ɗauka za su tsira, shi in ya aikatawa zai halaka. Ana kiyaye. Sai mu je gaba.
ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا من حيث شئتما.
ولا تقربا هذه الشجرة
فتكونا من الظالمين.
Sai aka kirayi annabi Adam kakanmu a gaban maƙiyin shi shaitan, aka ce wa ya Adam, ya kai Adam, uskun, ka zauna, anta, kai kanka, wa zaujika, da matarka, aljanna ta cin aljanna. Shi mun kore shi, maƙiyin naku wanda ya nuna ba kowa ba ne ko to ya zama ba kowa ba, ku ne kowa, ku shiga ku zauna cikin gidan aljanna. In kun shiga fakula, ku ci, min ha, a cikin a gidan aljanna, haisu, duk inda shi ito ma kuke so, ma'ana cikin gidan aljanna ko me kuka gani na ci naku ne, ku zauna ku ci. Aljanna wa aboki na kar ka yana cewa gidan aljanna ka riƙa zato irin naka ne rabin kare ka.
Gidan aljanna faɗin shi ya hi bakin duniyan nan na arewa, ya hi bakin duniyan nan na gusum, ya hi bakin duniya na gabas, ya hi bakin duniya na yamma. Tsawon shi daga nan ƙasa ya kai arir sama'i, daga nan ƙasa ya kai faɗin sama. Gida ne ɗaya na mutum ɗaya. Saboda haka in haukanka ka gine wancan karan ka gine ka wato, in ƙoƙari ka je ka shiga ginin Allah wanda ba laka, kun fai kuni ne Allah ya tsara shi. Gidan da ba a yunwa, ba a talauci, ba a tsufa, ba a rashin laya, ba a bakin ciki, ba a zuwa neman cofane, amma kuma cofanen duk da ake so akwai shi a ci. Ana kiyaye. Ba gidan duniya ba, gidan da in ka yi shi eh naka ne, amma kuma ƙarya kake, wasu ka ginawa. Da yanzu duk tsahin garin nan, kamar irin su birni, irin su cikin zango, da wuya yanzu za ka je gidan da aka gina shi nan da shekara 200 ka tarra mai gidan da ya ciki kurun wasu ne. Da ƙofa ɗaya da yanzu ya zama huɗu ko biyar, duk an yanyanka shi, wani ma ɗaki ɗaya ya samu. To in naka ne dan me ka tafi? Saboda haka dama da za ka ɗauke kawai, ka ɗauki niyya, ka ɗauki niyyar gina ma waɗansu gida, kai bakka nan kawai. Sam. Kuma dama gidan duniya akasarin shi to ka samu ma ka gina shi dama akasari ɗan haya ne. Gidanka ne amma haya kake. A wata ka sha ruwan jika 100 in kana da hali. Saboda Allah wani gida ne za ka je kama wuta ta jika 100, ta ake jin daɗi. To can wa haske ne, ba a kufir. Ba wani riski ɗin da ake tsammanin wata waya ta cire yaron kai taɓa ya mutu, lala. Hasken Allah ne, nurun lahi ne kullum abadan abidi. Ruwa ba za a yau ma ina ruwanka, ruwan kanshi in har za ka sha shi ba kishi ruwa ba za ta sha, za ta sa ka sha. A in ka za ka sha ma kai ne ka so da marmari, bari ka sha ruwa ka ji shi daɗi a duniya ana sha, amma a aljanna babu kishi ruwa. Yau ina ruwanka da ruwa, ka ga ba a wanki aljanna, ba a wanka. Wannan duk zance ne inda gidan duniya ne. Billahi allazi aljanna ba ka wanka har abada, kuma kullun ka mai wankan duniya kyau. Ba a wanki tuhon ka barta dauda, a ce an kai wurin wanki ka. A lahira aljanna ba a kai jinsi, a duba ce kullun yana gaya maka kwamso gare ta. In ka kaddara bari in bambaro bulalan tuwahi ana da ka bambare bulan ne a ciki, kuma bayya dauda ko bayya tsufa. Ya tsufa a riƙa tara tsumma a ala ita adanka. Saboda Allah malam, in ba dan tsiyar mutane ba yanzu in mun ce musu su dage su nemi wannan gidan, mene ne abin rigima da mu? Kuma ku ba makawa sai an tafi inda za a jan, kuma sai an nemi wannan gidan. Dan ne kai ba to mene ne yau? Saboda Allah malam, in kuka rasa wannan, to inda za a kai ka, wallahi tallahi Allah kaɗai san azabar da ya aje a wurin. Allah ya kiyaye. Sai ka ce mi malai su.
ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Sai Allah ya nuna musu wata itaciya, annabi Adam da Hawwa ya ce wala taqraba, kar ku kusanci hadhihi shajarata, wannan itaciya, amma ba da zama ba ko shin inuwa, a'a, bil akali, da ci, kar ku ci. Kuna cin ta fatakuna, za ku kasance mina daga cikin azzalimina, wanda suka cuci kansu. Wanne ne wanda suka cuci kansu? Kuna cikin rahama, Allah zai tuɓe ku daga rahamar ku faɗa wahala. Sai dai dan yana ji yana gani, sai ya ce yawwa to an yi. Tunda dai akwai wani dalili wanda har an yi shi za a koma can inda nake, to an kaura kawai, dukkan mu yan kaura sunan mu kawai. An kore ni daga aljanna, su ba ku sai sun. To a dalilin wannan ne fa malamai suka yi bayani, Allah saka musu da alheri, da wanda suka rubuta, da wanda suka karanta, da wanda suka koya, Allah ya saka musu da alheri. Matattun su Allah ya sa mu musu aljanna, masu ransu Allah ya sa mu musu aljanna. Kawai ya ga maka ya tafi ya dinga makirci, ya dinga makirci, ya dinga makirci, sai da ya samu ranar da ya fito annabi Adam cikin filin wannan duniyar inda ke da kishirwa da yunwa da mutuwa da talauci da jaraba kala kala kala. Ya ga annabi Adam ya fito daga aljanna tinki, ba komi a jikin shi, Hawwa'u ta fito tinki, ya koma kawai kyankyalle da dariya, sai yawa shi kenan ya zo mu sai aika wahala. Ni wahala ko wahala ɗayan ku jikokin ku har abada wahala. Kuma wannan hutawar da kuka yi, na tabbata a zuriyar ku akwai wanda ba sa koma ba har abada, suna tare da shi kawai. Kaga mutane na hawa zuwa makaranta su koyi karatu, shi ko yana faman koyon gurumi. Alƙur'an kwa, yau ƙarya ce nake. Mutane na faman su yau ko in banda sakarci. Allah na so a san wallahi. Kaje ka koyi gurmi, mutane ga suna kasuwa suna zuwa su sayi motar miliyan 100 su shiga. Kaje ka koyi kasuwa mana, gurbin ne. Aikin banza. Wannan hoto yaran shaidan ne. Billahi lazi wani mai kotso, mai kuru, mai kaji na mai billahi kai inda bakin ka kake buburum burum. Wai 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 za su ai malamai ta suka yi. Da shaidan ya zauna ya ɗumka kayan kiɗa kala kala, aka ce shaidan wannan wa Yace kayan kiɗa ne aka ci ba, ina za ka samu mai kaɗa, ina za ka samu masu kaɗa wannan kayan kiɗa, ai sun yawa. Yace wannan shi ya ce ta sun yi kaɗa. Yace ku tsaya da baki da kullum ku za ku ji wani ya rasa abin kaɗa da bakin shi ya buga bu bu bu. Sai ka je kauye a gona. Yayi waƙa, yayi waƙa shi kaɗai ba ganga da diru diru. Sai dan yayi gaskiya. Yo ko yanzu ma kawai yanzu haka in ka tashi daga nan wurin kan wani titi ka tada wani na kaɗa da baki. Alƙur'an kwa. Allah kiyaye. Yanzu dai shi yan musabbabatin wannan aka samu yan wuta bayan da muna da yan aljanna mu duka muna masu arziki ya kore mu aka samu matalauta ba mu san ha'inci ba aka samu barayi aka samu mazinata aka samu masu kashe mutane ga mun dai fasu wannan duk sharrin shaidan nan. Jama'a Allah ya ganar da mu sharrin shaidan mu ko ya ba mu ikon nisanta shi. Domin me? Domin ba sharrin ba, a'a sakamakon kan rana ta yi a gan mu ranar kiyama sai a gama a bayan shaidan za shi wuta za mu wuta in an yi haka ta ɓaci. Allah kiyaye. Kuma malamai na gaya maka sun ba da kai kullum fama suke su gano wasu a zamne da sunan ilimi su koyar, wasu su tashi da irin wannan su je su yi wa'azi domin mi duk fama ne ake dan asira. Allah sa asira. Sai mu je gaba.
فوسوس لهما الشيطان لهما ما وري عنهما من سوآتهما.
ليبدي وقال ما نهيكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين. Allahu akbar. Ya kada mi.
فوسوس لهما الشيطان.
Sai shaitan dai dan abin da yasa ba zan tsaya ni ta bayani ba, mun gaji da bayani a nan akan wannan magana ta shaitan da kina shi da wanda sai da ya koma gidan aljanna, wanda an gaya ma ya yi ta bin hanyoyi daban-daban yadda zai samu ya koma aljanna dan ya fito annabi Adam su taho shi da shi duka zo su talauci. To har dai Allah ya kai shi ranar da Allah da nihin sai an sami ƴan wutar ƴan aljanna a cikin ya ba shi iko ya shiga gidan aljanna. Da ya shiga gidan aljanna ɗin an ce ya je ko da goge ko kuma dai da wani abin kiɗin shi ya shiga gidan aljanna ya je zauna ƙarƙashin itaciyar da aka ce ta annabi Adam kasu. Da ya je ya fara kaɗawa ko kuma gogen da ya fara gogawa, tunda dai duk mai aka waɗi ma dai ba ana nan ba ne, ƙoƙari ne dai malamai. Shikenan tsuntsayen gidan aljanna suka dinga taruwa suka kewaye shi gayya guda irin yaran huɗu kiɗi. Annabi Adam ya ji wannan ƙara bai taɓa jin kishi ba, ya taso ya zo, Hawwa'u ta biyo shi, aka zo aka tarra ana rama da ɗan gogen shi ko ƴar gara yake yana kaɗawa. A yau da ana raman ka kai shi dan abba ba wane. Kawai a wannan wurin ne ya ɗauko ɗiyan itaciyar da aka ce kar su cin, ya ɗauko guda uku ya ciro, ya maiƙawa Hawwa, ya maiƙa annabi Adam ya ce ya ci, ya ce a Allah ya hana ni ba na ci ba. Ya ɗauki guda biyu ya bai wa Nana Hawwa kakari. Shi kenan ita da yake hankali ne na mata, kaga duk da zaɓin da Allah ya mata haka dai aka yi sai ta ci. Da ta cinye guda biyunta sai annabi Adam shi ma ya ɗauki ɗayan shi ya sa baki. Kenan ce fita daga aljanna ta tabbata. Yana tabnawa yana tabnawa kafin ya haɗe, malamai suka ce aka tura Jibril aka ce je ka shaƙe shi ya amayo ta kalle ya kuskura ya haɗe, dan in ya haɗe sharrin ba kaɗan ba ne. To a nan da Jibril ya je ya kama makogwaron ya shaƙe shi ya toho da ita. To na ce maka fa malamai sun ce mu a wurin shaƙar da ya musu kafin ya toho ta, a nan da fa duk yaran duniya ya fito, duk yaran duniya duk wanda ka gani ana yi a yau a nan nan yayi shi saboda wahalar shaƙar. Kowane yare a nan ya fito kafin ya tofar da ita. Shi kenan me kace fa wasu masalan mu shaidanu libiya da huma ko sai shaidan ya sa musu wasi wasi dan da suka ce kar su cin sai ka wasi wasi ya sa musu wani wasi wasi ne wa qala sai yake musu ma da he kuma rabbu kuma ana bi shajarati ba komai yasa ubangijin ku ya hana ku ku ci wannan itaciya ba kun ji illa an takuna malakai ne dan kada ku ci ku zama mala'iku bi kai mala'ika hawa mala'ika shi yasa Allah da kai ma sai ta ce muku kar ku ce tsawon banda ki kudarar Allah saboda Allah sharrin shaitan ina ne bai kai ba mu ba sai ba dai kawai hijabin Allah annabi ne ba wanda ba a taɓa samun shi da kuskure ba kuma ba a tsammanin ya aikata amma sai a ga mashi haka illa an takuna malakai ne aw takuna min al-kalibina dan kar ku zama mala'iku guda biyu ko ku zama bakwa mutuwa ashe mutuwar ce zai kai su inda za su dan da a can suke ba za mutu ba.
Da ya faɗa haka wa ƙasa kuma sai ya rantse musu da Allah ya ce inni ni lakuma gare ku da wallahi min nasi ne ina daga cikin masu muku nasiha, in kun ci wannan ɗiyan itatuwa za ku zama bakwa mutuwa ko ku za ku zama mala'iku. Shi annabi Adam ya yi tsaye ga to ba a iya samun wani makaluki mai hankali a jikin shi sai su kamar irin shaidan yana malami a ce ya rantse da Allah dan ƙarya. Shi ko bai san ba in mutum ya riga kaga kullum abin da yasa ake cutar masu gaskiya ke. In aka rantse musu da Allah ya su ɗauka kawai wannan zancen haka yake, ya mutum zai rantse da Allah da ƙarya? Shi ko bai san ba a mutanen siffar iri ɗaya ce, bani Adam bani Adam ne, amma halin nasu daban-daban ne. Kawai sai ya ga da gaske ne tun da ya rantse kawai shikenan sai ya ci. To daga cin wannan wa shine dalilin jaraba. To kuma kullum irin wannan karatu mun zo muna tusa mutane kal a riƙa tunanin wani abu. In Allah ya ce bai ya san kaza ba shi ko mun kaɗan shi, saboda yanzu kaga dai ci ne, lura ci ne. Shin wannan ba maganin yunwa ba ko kishirwa zai mishi, amma dalilin cin nashi bai ma haɗe bai jawo mu jaraba ga ta yanzu ta cika duniya. Mutane sun cika da duniya, bala'i kuma ya cika duniya, daga wannan masifa sai wannan, daga wannan masifa sai wannan. Yanzu an kai a cikin duniya ana samun cutocin da in sun kama ka sai dai kai haƙuri, in ka tafi lahira Allah ranar tashin kiyama ya warkar da kai, amma ba a nan duniya ba. Kuma wannan duk daga sharrin shaitan ne. Ba da ku gani, saboda karkaci bai cin ba, ko da ya cin ba zai raba shi ba da yunwa, ba zai raba shi ba da kishirwa, amma bai kai ga cin ba aka samu wannan. Saboda kai an ce Allah ya ce kaza baya so, kar ka ɗauki wannan abin ɗan kaɗan, baka san hanyar da Allah zai kabrara ba ya sa ka aljanna, baka san hanyar da Allah zai kabrara ba saboda ita ya sa ka wuta. Ka gani ko? Shikenan sai ka ce mi?
فدلاهما بغرور.
Da ya rantse musu ya ce inni lakuma la minan nasihin, wallahi ina daga cikin masu muku nasiha, ku ci dan ku zama mala'iku ko ku dan kar ku mutu. To wannan dai duka dai Allah ya ba annabi labarin wannan, amma duka abin yana hannun Allah. Saboda annabi guda a mishi wani ya zo mishi zancen kar ka mutu ko kar ka rayu ko kar ka zama kaza, tunda ya hika sanin Allah kowa kake, kuma ya hika sanin kudurar Allah, amma sai kudurar Allah ta kewaya ta wata hali ta zo sai aikin ta shikenan. Duk da dama kun haka ne, annabi na cewa in Allah ya so zartar da hukuncin shi sai ya ɗauke hankalin masu hankali har sai ya zartar da hukuncin da ya niyya, in ya so mai da masa hankalin su sai idan su gane bala'in kuma su shiga neman afuwar masihar da kuma gafarar zunubin da masihar da ya jawo masihar. Haka ake kullum. Allah kiyaye.
فلما ذاقا الشجرة بدت. نعم.
زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق. قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون.
قل من حرم زينة الله.
Da musulmi suka yi burin su yi aiki irin na ayyukan jahiliya da jahiliya suke akan bautan Allah da rayuwarsu. Sai Allah ya hana su, ya ce kasi sai ya ce kul ka ce wa mutanen ka ya Rasulullah, man harrama zinatallahi, wane ne ya haramta adan Allah, allati adan da shi Allah ya huta akhrajat ya hutar da ita li ibadihi gabayin shi min arziki na daga arziki. Ya qul hiya lil ladina ko malam wasu da kan ka.
نعم. في الحياة للذين آمنوا في الحياة.
Ka ce musu man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi, wane ne ya haramta adan Allah wanda ya fitar da shi dan bayin shi, wa tayyibati da daddaɗan abincin cika irin su naman da suka ce ba sa ci ba su zamanin jahiliya, min arziki na daga abinci. Dan an ce rizki abinci kawai, da ka ce Allahu arzuqu ta kai ba na abinci. Rizqu shine arziki, shine abinci. Saboda kullum ina gaya ma ba sau ɗaya ba na faɗi nan, annabi shi ya fasa cewa abin da ake nufi da arziki abin da mutum zai ci kawai. In ka ganka ba ka je ba bara gidan kowa ya taimake ka, a gidanka akwai abincin da za ci kullum, sunanka arraziku, mai abinci. Shi wancan arraziku mai ba da Allah ne. Sunanka wanda Allah ya arzuta da abinci kawai shikenan, sunanka mai arziki ka kare. Dan kowa ma sai ya wuce daga ya yi ƙarin abinci, daga nan yake neman bari ya tara. In ya fara tara daga nan yake neman bari in zuwa ne. In ya kai ya hiwa ne ya riƙa famun bari kalwa ne kamo ne, shikenan. Daga nan kuma ya faɗa masifa da mutuwa shi. A yorar da ka zamanta kai ne Sha'awar ka kal akai ya kai a nan duniyar nan, ai ka gama da jaraba. Kal akai ya ni la haula ala kiya yau kama haukaci. Sai ka ce qul hiya lil ladina amanu fil hayatid dunya. Qul, Allah ya ce annabi ga yawa mutane musulmi ƴan uwanka masu neman su yi kwaikwayo da aikin jahili da jahiliya. Ka ce hiya shi arziku arzikin da ita tuwar da na baku. Lillazina na ba da ta ga waɗanda amanu suka yi imani suna yada duniya a nan rayuwar duniya. Ban saukar da abincin ci ko sutura ba illa dan musulmi. Wani kafiri zai ci albarkar du'a'in su ya tsokana ya ci, amma ni ne zan su ne. Kuma mutane da wauta da suke cewa an ce su bar saba Allah, suke cewa turawa ga su nan sallan ma bisa yi, su sha giya su yi wane ne, arme ma bisa yi, amma ga su nan suna da arziki. To wawa ne kai, ko baka fahimci addini ba. Wallahi na rantse da Allah, duk arzikin da yake duniyar nan kaf ɗin shi Qur'ani saboda musulmi ne ake saukar da shi, su kafirai suke ci suna sha suna tara shi dalilin. Saboda duk da Allah ya ƙarar da musulmi a bayan ƙasa, wallahi ba a shekara 3 sai an yi tashin kiyama. Shi yasa kaga annabi yana cewa la taqumu sa'atu illa ala ashrar nas. Ba za a yi tashin alkiyama ba sai babu musulmi ko ɗaya a duniya, ko ɗaya, ko kwala ɗaya ba. Saboda haka arzikin da yake duniya dan musulmi ne Allah yake saukar da shi. Su su ci, kafiran su dosana gwargwadon hali a albarkar. Idan da suka ƙare babu kowa a nan sararin duniya daga musulmi, wallahi kafiran ba sa shekara 3 sai an tashin kiyama. Wa billahi ne. Saboda haka yadda muke haka suke. Abokina, ka san wannan magana ko? Yadda muke haka suke. Ba a ba da ba amsa ko yi gaba. Me nake ni da haka? Yawwa. Mu kanmu musulmin da muke ko da musulunci, in a cikin mu wani ya fito ya zama musulmin kirki ne, mun tabbata wannan da ƙwarai ne, ban ma ƙaunar shi. Ko dalilin shi Allah ya ƙyale mu, mu na banza na banza muke da lafiya. Haka su kafiran ba sa ƙaunar mu, mu ko dalilin mu ne Allah ya ƙyale su. Duk da babu mu, wallahi babu. Kuma mu da muke zaune musulmin da ban ma ƙaunar mutumin kirki na Allah, wanda mun san na Allah ne, fa ma muke mu lalata shi, mu ɓata shi, mu gaba da shi. Billahi allazi, inda Allah ire-iren shi zai tsine su kan mu kuma jibin musulmin da babu. Saboda a kowace unguwa Allah sai ya samu mutanen kirki wanda yake jin nauyi ya kafa su. Ba wanda kuke jin nauyi ko a ra'ayinku ba, a'a, wanda yake jin nauyi shi a nashi mulkin ya kafa shi a unguwar. A dalilin shi annabi ya ce gida 400 za su zauna lafiya, komi suke wa Allah, Allah yana dibin darajar wannan ɗaya yana ƙyale su. Ka san gwargana aka yi gaba nan gida 400 kayan a canza shi a samu hannu inda ke da wani mutumin kirki da can shi ma ya kare gaba. Kuma wannan hadisi malamai sun karanta shi, sun gan shi, sun san shi kar, sun san haka yake. To mu kuma musulmin kanmu, duk mutumin kirki mai gaskiya a cikin mu, Qur'ani ban ma shi, ban ma san shi. Sharrin baki bai bar shi ba, na komi ma bai bar shi ba. To haka su kuma da jabun mu musulmin da na kirkin gaba ɗaya albarkar mutum suke ci, wallahi ba dan mu ba da babu. Saboda haka arzikin duniya Allah ya saukar da shi ne nan saboda musulmi, kafirai suke tsokana kuma suna tsanar su, suna musu azaba. Dan wallahi tallahi in aka fara duk da aka fasa musulunci aka waye aka waye ga gudu da arewa wajen babu ko musulmi ɗaya, wa billahi da kafirai ba sa shekara 3 sai an tashi. Yace to kuma hiya shi arzikin ko adam khalisatun keɓe ne yake ga musulmin da yawmal kiyamati, ranar tashin kiyama su zan ba su ga kafirai in cusa su cikin azaba. Ba wani kafirin da zai ci arziki a lahira. Saboda haka na taɓa faɗin wannan, na gaya maka, in kiyama ta yi Allah zai kama kafiri a arha, na gaya maka, ya baka 10, kai musulmi mai imani, ya baka, ya ce wa'annan na baka su fansan rayuwarka. Dan me? Domin a duniya ka mini bauta, ka roƙe ni, ba su mini ko ɗaya ba, sun ji albarkar du'a'inka da bautarka da alhurmarka wadda na baka ta musulunci. Saboda haka kai ma bari ka samu, kai ma bari in baka wata alhurma dalilin su wannan 10, ja abin ka tafi, bi bautar da tahi kurma su, in ya so je ka kowanne ɗayan su yana da aljanna taka ce. Yake.
Lahira kana sa sun yawmal qiyama ke ɗaya ke ranar tashin alƙiyama da mu'minin wal muslimin su kaɗai. Amma yanzu a nan duniya, a'a, ba mu kaɗai ba ne. Kuma wannan rayuwar duniya ba sai kawai ba, haka ne take. Yanzu mu kanmu musulmi sai ga mutum ya tafi ilimi shekara 4, 5, ya nemi kuɗin shi, baka san wahalar ya, amma in ya zo nan sai ga ya ba wannan jika 5, ya ba wannan dala 100, ya ba wannan 20. Kenan ka gani ya nemo shi li nafsi, amma kuma ya zama umumin li ikhwani. To haka arzikin duniya yake. Kuma wannan shi ne dalilin da ya kamata mai hankali da ƙwaƙwalwa ya tunani, kada ya bakin cikin wani ya arziki ko da maƙiyinka ne, dan in arziki ya shiga watsuwa in ya watsu sai ya kai hannun masoyinka na maƙiyin naka, sai ga kawai shi yana ta yana hukumu ko da hankalin kuma ana ɗaukar dukin shi ana baka kana ci hankali kai, amma da ba shi ba kai ma bai yi ba tsohon bare ya zo wurinka. Wallahi kazalika Allah ce kamar da muka faɗi haka nufassilu lati muke rarrabe ayoyin mu daban-daban daki daki da kwami ga mutane alamuna masu ilimi dan su gane ko me za su yi su san ga dalilin shiga mafani kuma ga yadda za su yi. Sai kuma me?
قل إنما حرم
ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. Allah ya ce kullum ce wa mutane harrama rabbiya, Ubangiji na ya haramta alfawahisha zina, alfawahisha kishin kai, alfawahisha shan giya. Wannan duka da na gaya maka babu zunubi ɗaya wanda astaghfirullah za ta raba ka da zunubin shi sai in na tuba ba na ƙara ba. Alfawahisha Allah ya hana sata da ire-iren wannan ma zahara minha, abin da yake bayyane a fili kamar yadda riga maka irin su kishin kai da wutar wa ma baɗana, da abin da yake ɓoye ba a iya ganin shi, irin su hasada, irin girman kai, irin su mamakin kai da makamantansu, irin wannan duka shi ne wa ma baɗana. Hasada dan abu ce kalbiya ta zuciya, to tattara ka bar. Girman kai, kai kowa ba kowa ba sai kai dan gidan shedan. A yau girman kai da shedan shi ne uban gidan shi, shi ya fara yin kayi, kuma duk wanda ya gyara shi. Ko ka ujubu ka zo ka riƙa nuna mutane yau yanzu duk garin da magana waye ya kai kawai sai kai ne bakka jin kunyar kowa, dan malamtarka, dan kuɗinka, dan Allah ya maka iko, dan ƙarfi gare ka, dan kyau gare ka, kawai kai baka kunyar kowa, kawai kai ga kawai ne. Ka riƙa tunanin waye ya kai. Wannan haramun ne. Kal ayi sa'ilin wariya, mutum zai yi abu wanda Allah yake ayi, sai ya ɗauka yayi irin wanda Allah yake yi, amma shi ne ya shi mutane su gani su yaba shi, ba Allah bai ba shi ba. Ka gani nan ma abu ne wanda yake batsana boyayyen abu, dan ku abin da kuka gani zahiri haka Allah yake ayi, amma shi a zuciyar shi a'a ba wannan wanda Allah yake yi ba, a yayi ne ku gani ko ku dan ku yaba shi. Kaga wannan ma batsana ne abin da yake koyi. Da zo ta fito da kayan shi yana raba sadaka saboda Allah, sai ku ɗauka saboda Allah ne, ashe shi ne shi ba dan Allah ba, a dan a riƙa faɗi kawai ai da sadaka yake ko kun ne yake, ashe wannan ne lokaci. Kaga wannan ma sirru ne na zuciya, ko abin da kuka gani ashe ba shi ba ne yake. Wal bagaya, Allah ya hana zalunci. Zalunci abokina kowane iri ka zalunci mutum ko ta wani hali, zalunci sunan shi zalunci. Daga da rake ba tare da wanda za ka wa zaluncin ba ramuwa ne cutar ka yi. A'a, in mutum shi ya cuce karama, Allah ya yarda wanda za ku sanya a cikin sayyi'atin misluha. Eh, an mutum ya ce maka ya fasa ke kace yau ya kafi gaishe ka, karama. Ko kuma ka ce mishi ya mara kunya, dan mara kunya dan wuta ne. Duk inda mara kunya ke kada baka mamaki sallar shi ko azumi ko haji, alqur'ani dan wuta ne. Dan al-iman wal haya'u qurina fa idza rufi'a al-huma rufi'a al-akhir. Duk lokacin da aka ce baka da kunya, azumin ka da sallah da hajji da qur'ani Allah bai amsa. Dan baka da imani. Kawai da kaga mutum ana kira shi akan mara kunya ne, na rantse da Allah kuma ka kula shi akan dan wuta ne. Mara kunya dan wuta ne ko dan wa ko wa ne. Kawai. Saboda haka ya ce ma ya fasa ke baka ce ya mara kunya. Kenan kara mu. Yawa. In mutum ya cuce ka karama, shari'a ba ta ce ba ka yi mugun abu. La yuhibbu Allahu al-jahra bi su'i min al-qawli. Me gaban? Ya ashe da akwai malamai ku tashi ku magana. Allah Baya son a bayyana sharrin wani mutum ko ma wane ne, illa man zulima, sai wanda aka zalunta babu laifi ya bayyana aibin wanda ya zalunce shi. Nan malamai suka yi bayani suka ce kai ba ma ka faɗi ba, ka ce wani ya zalunce nan, sai Allah ya isa, sai Allah ya tsine mishi albarka. Gurin Allah sun ce kanka ce Allah ya kashe shi mai imani, wannan ma sun ce kanka waje, amma da ba ma ka riƙa aibata shi da abubuwan da ba, har Allah ya isa, har Allah tsine mishi. Duk yayi dan shi ya ta kolo da bai ta kolo ba da kai ba, Allah ya yarda da wannan. Kuma kanka tsine.